Wannan shi ake kira JAMB question. 'Yan mata, ai to ai mutum da ke da iyali, yana da mata ɗaya yanzu ko ai ba magana 'yan mata. Sunana Ibrahim Adamu Bako. An haife ni a garin Suleja a jihar Niger. Wato za mu iya cewa abin da Bature ke cewa early 80s. To alhamdulillah, makaranta dai mun fara makaranta a makarantar da ake kiranta Suleiman Barau Primary School, wanda akwai wanda suka santa da Dawaki, ana cewa Dawaki Primary School. A can muka yi karatun primary, bisanni muka kuma tafi wato makaranta gaba da na primary wanda ake kira Government Secondary School Suleja. Na samu karatu na tsawon shekara 2 a Government Secondary School Suleja kafin a fidda ni daga wannan makarantar a kai ni makaranta a can ƙasan Ogun, wato garin da ake kira Abeokuta, wanda na samu halartar wata makaranta da ake kira Nigerian Navy School Abeokuta. A can na gama wato makarantar sakandare, na yi jarabawa ta WAEC da NECO. Daga can kuma ciki ikon Allah muka samu admission a babban jami'a ta Ahmadu Bello University wanda yake Zaria. A can muka shiga fannin karatun lauya, wanda muka yi karatu har muka kammala bayan shekaru 5. Sa'an nan muka yi je makaranta ta gaba wanda ake tantancewa kafin mutum ya zama ƙwararren lauya, wanda ake kira Nigerian Law School. To a Nigerian Law School na Enugu, a can garin Agbani a Enugu State, can muka samu muka yi karatun tantancewa na zama ƙwararren lauya, a yayin da aka tabbatar da ni ƙwararren lauya a shekara 2009 na zama lauya. To ina ga bayan wannan na zo na yi bautan ƙasa kafin na zo na fara aiki da wasu uwayen gidana, kusan mutum ɗaya zuwa biyu. Sa'an nan na zo kuma na je na yi wani makaranta wanda na yi abin da ake kira postgraduate diploma in education a University of Maiduguri. To ina ga a dai karatu kusan inda muka tsaya kenan. Gaskiya a rayuwana ina ga abin da na fi tsana shine a yi mun mummunan fahimta. Na ƙi jinin a fahimce ni ta hannun hagu, abin da ba shi nake nufi ba ko kuma ba abin da nake nufi ba a fahimce ta abu. Gaskiya na tsani wannan saboda yana ɓata min rai. Gani nake ga abin da ni nake nufi kuma ga wani mummunan fahimtar da wani akan abin da ba shi ba ne. So nakan wannan abin yakan ɗan dame ni sosai. Eh to, abubuwa da dama, amma zan iya ce in na tuna cewa ni musulmi ne, na kan farin ciki sosai saboda babu abin da ya fi ka zama musulmi. To, da can dai akwai wani abincin da na fi so fa, amma na ga kwanakin ga kuma ya sauya. Akwai lokutan da nake son sakwara. To amma na ga na fuskanci kamar a kwanakin ga na fi son shinkafa ta fara da miya, miyar tumatir.
To a gefen naman dabbobi fa, wani dabba ka fi son ka ci naman shi?
To, ina ga na fi son naman akuya. Naman akuya. To alhamdulillah almajirai ne mu. Ka san bai yiwuwa a ce an ƙare wannan ɓangaren. Muna nan muna kai, mun yi da tun muna tasowa iyaye sun samu a makarantu da aka koya mana aƙidar sunna da littattafan musulunci, wanda kuma ko da muka ce makarantu na gaba mun yi wayannan, kuma har ila yau muna kan karatun addini.
To aƙidar ka?
To, aƙida na shine bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aƙida na musulunci. To, ina da mata ɗaya guda ɗaya kacal da yara guda biyu, namiji da na mace.
Kana da burin ƙara mata nan gaba kenan?
To wannan Allah ya sani. Ba zan ce ina da buri ko ban da ba. Wannan abu ne na Ubangiji.
Ina ganin mun taɓa samun matsala da wani, ina ga musamman akwai wanda zan ce ba ta hanyar aiki ba ne, kusan 'yan uwa kuma abokanan hulɗa duk an tashi tare. Mun ɗan taɓa samun wani takaddama da su, wanda kuma shi ma yana cikin irin abin da na faɗi na abin da na fi tsanan nan, mummunan fahimta ya kai ga kuma aka yi abubuwan da babu daɗi. To, za ka haɗa ni faɗa kenan, domin kusan abokanai na gabaki ɗaya duk manyan abokanai ne. Ina da abokanai wanda suke da muhimmanci, to amma na san ya kai ga shari'a ko aka ce a zaɓe ɗaya, su da kansu suna iya zaɓe mun ɗaya, kuma na san wanda za su zaɓe shi, zan baka sunan shi. Mai shari'a ne, alkali a jihar Plateau, wanda ake kira Yahaya Muhammad Kanam. Na'am. Eh to, a yanzu gaskiya abin da muka fuskanta shine aikin lauya. Ba mu buɗe wani hanya ko kuma ta wani business ba, amma nan gaba ai dole yanayin da duniya take tafiya dole ne a duba a ga abin da ya kamata a yi. Amma a yanzu abin da muke fuskanta shine aikin zuwa kotu da aikin lauyanci. Hai. Eh to, gaskiya abin da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba shine mutuwar mahaifiyata. Ba zan taɓa manta da shi ba saboda abin al'ajabi da ya faru mu a ranar da ta rasu. So gaskiya wannan ranar ba zan taɓa manta shi ba a rayuwa.
Lokacin kana yarinta ko wace lokacin kana makaranta primary, ka taɓa yin rikici da wani dais dan ajin ku har ya fasa maka ko ya duke ka ko wani abu makamancin haka, ko kuma kai ka duki wani?
Ha, bai tsammani na taɓa yin haka ba, sabida cikin ikon Allah ni tun da na fara primary, kusan zan ce daga primary 1 har zuwa primary 6 ni ne class monitor. So ban cika rikici da mutane haka ba. Amma ina ga a primary aji 5 ko zuwa 6 akwai lokutan da malamai sukan samu mu rubuta sunayen masu surutu. To na taɓa rubuta sunayen masu surutu, sai aka samu wasu da ba su ji daɗi ba suka ce to ai an tashi za su tare ni hanyar gida su mun duka. A cikin ikon Allah akwai abokanai na 'yan anguwanmu, sai suka raka ni gida, wannan abin bai samu faruwa ba. Wannan shi ake kira JAMB question. 'Yan mata, ai to ai mutum da ke da iyali yana da mata ɗaya yanzu kuma ai ba maganar 'yan mata. A to a gaskiya ba zan iya ƙirga su ba, kuma ba wai akan wai suna da yawa ba ne, a'a, mantuwa. Domin ni a gaskiya lokacin da nake tasowa, da moment na dunkari mace da niyyar ina son mu samu fahimta, na ga ba samu fahimta ba, wucewa nake in je in nemi wanda za a samu fahimta. Da wuya ka ga a ce wai ni ina tare da mace haka kawai in ce na rabu da, a'a, ban taɓa haka ba. Sai dai in ba a samu fahimta ba ko muka fuskanci cewa zama ba zai yi ba, sai kowa ya sauƙa ma kansa a koma gaba. To amma inda da lokaci zan iya ƙirga maka. To amma yanzu da ka tambaye ni namban nan, to ina ga namban ba zan iya kawo ta da kai ba. Burina suna da yawa ba. A burina na da yawa. To amma dai burina mu kasance cikin lauyoyi da ake alfahari da su wajen ƙwato ma bil'adama hakkinsu, ya zamanto mun kawo gudunmuwanmu ma al'ummanmu da garinmu wajen ci gaba. Babban burina na mutu da imani, na mutu a lokacin da Allah yake farin ciki da ni. Wannan shine burina.
To a ƙarshe wani irin kira za ka yi wa matasa?
A kulli yaumi muka samu dama mukan yi kira ga matasa 'yan uwanmu da a riƙe sana'a a kuma san 'yancin kai. Ba abu ba ne mai kyau a ce matashi yana zama zaman kara zube, babu abin yi, babu karatu, babu sana'a. Wannan abin yana mutar da zuciya kuma shi ke kawo su shiga wasu halin ha'ula'i. To yana da kyau matasa su sani cewa su ne manyan gobe. Duk wani abin da mutum zai iya tuna cewa wannan abin da zan yi menene tasirinta ta alhairi ko ta sharri a rayuwata.
In Allah ya sa kake kulawa da wannan abubuwan, to bi iznillah ina ga za a samu rayuwa mai amfani. Kuma matasa su yi ƙoƙari su guje wa ayyukokin da za su kawo musu almudahana, musamman kaman harkokin shaye-shaye da kuma wato irin, domin zan ce shaye-shayen mafi akasari shi ke kawo ma wasu sauran laifuffuka. So duk mutum da ya shiga harkar shaye-shaye zaka ga zai iya sata, zai iya rashin kunya, zai iya duk wani bala'in da ba a son a yi. In mutum yana harkar shaye-shaye ya fi kusanta da irin wannan abubuwa. So matasa su guji shaye-shaye, su kama sana'a, su girmama magabata, su kuma riƙe Allah, domin babu wani wanda ya sai maka arziki sai Allah. Kana iya bin mutum kai shekara shekaru da shi, amma ka baka samu komai ba. Ba wai Allah ne bai son ka ba, ko shi kuma wanda ya ƙi maka ba, a'a, Allah ne bai kaddara za a yi maka ba. Kana iya kuma haɗuwa da wani baka ma daɗe baka ka samu duk arziki a hannunsa. Shi yasa ake son mutum ya riƙe Allah, ya rinka nima wajen Allah, amma ya girmama wanda yake tare da su, ya zaman lafiya da su. Wannan shine kirana ga matasa 'yan uwana. To muna wa wannan babban ƙasar namu addu'an Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan al'amura na ta'addanci, al'amura na rashin harkan tsaro da ya addabi Najeriya, abu ne da ya cancanci a yi addu'a ta musamman, domin wannan hali hali ne da ya jefa mu a cikin wani yanayi. Kana ji kana kallo, kana son kai zumunci a wasu garuruka, ba za ka iya fita ba. To yanzu ma abin ya kai ga har a gidajenmu ma ana iya bin ka a yi maka barazana da rayuwa. So ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, albarkacin wannan watan Ramadan da muka gama, albarkacin kudura da irada, albarkacin fiyayyen halitta Annabi tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala na harkar tsaro. Allah ya zaunar da mu lafiya. Duk waɗanda suke da hannu a cikin matsalan harkar tsaro, ya Allah, in ba su yi dumu-dumu ba, masu gyaruwa ne, Allah ya gyara su. In ba marasa masu gyaruwa ba ne, Allah ya tarwatsa su, ya tarwatsa su, duk mu samu zaman lafiya. Wannan shine addu'a nawa. A ƙarshe kuma zan yi addu'a da Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, shugabanni masu kishin al'ummarsu, shugabanni masu tsoron Allah, shugabanni wanda ba za su huta ba sai sun tabbatar da ƙudurin da aka haife su aka zaɓe su a kai shi suka gabatar da shi a cikin sha'anin mulkinsu.